To madalla, masu sauraron wannan shiri mai albarka na wannan rayuwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin. Shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha mai albarka a wannan babban zaure. Kamar yadda aka sani, sunana Asma'un Kano da Jigawa, inda muke tare da ku muke kuma tattauna matsalolinmu na yau da kullum ganin an gwada tare an tsira tare. Kuma shirin wannan rayuwa mai taken gyara kayanka, wanda baya taba zama sauke maraba, shiri bulaliya kan hanya, aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala alkhairan da ke cikin wannan rana mai albarka, Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki kuma Allah ka kore mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin abinki, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki, ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi, ka shirya mana zuri'a baki ɗaya, ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara wa Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Masu sauraron shirin wannan rayuwa, kamar yadda aka sani, a karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Asma'un Kano da Jigawa kai tsaye, kuma tare da manya-manyan malamanmu a wannan babban zaure, wanda za mu tattauna akan batun da muke ta yi tun a wannan mako da ya gabata, ko in ce da muka shiga. Ga wanda ya tara a cikin shirin, muna magana ne akan yawan barace-barace da yake karuwa, musamman ta ɓangaren wasu matan, wanda ake ganin lokacin matan aure ne, wani lokacin kuma zaurawa ne, wani lokacin ma suna bigewa da marayu ne, irin an mutu an ban musu marayu, wani hannu guda kuma su je su ɗauko hayar 'ya'yan su zo a zo a yi bara, sun mai da ita sana'a da neman kuɗi. Wani in an zo bara ka ga zancen gaskiya ne, wani kuma ba gaskiya ba ne. To kuma dai menene dai, ana ta maganganu, kowa kuma da irin abin da yake faɗe, inda mutane suka yi dafifi da yawa a cikin wannan shiri, suka mai da martani cewa ita kanta bara bai kamata a yi ba, amma ana kallon hannu guda kamar akwai sa hannun mazajen a ciki na ganin an yi barace-baracen, saboda rashin ɗaukar nauyinsu da wasu mazajen ba sa iya yi. Za su ban macen da 'ya'ya, ga kuma ba ci ba sha ba sutura, amma ta rasa yadda za ta yi, wani lokacin har ta jefa kanta a harkar bara. Wani lokacin ma mazajen su gudu su bar su. Duka dai abubuwan ko na ɓangare na faruwa. Wani lokacin kuma mazan za su yi iya bakin kokarinsa, amma su matan saboda kwaɗayi da son zuciya sai ga sun fito suna ta barace baracen. Hakan ya sa muka kwashe kusan kwana 3 muna ta bayani. Kuma kamar yadda aka sani, a irin wannan ranakun mukan gayyato malamai masana domin su tattauna akan abin da muke tattauna, musamman abin da ya shafi ɓangaren addini. To a tare da ni hannu guda akwai shi kansa malamin wanda baya gajiyawa gurin ba wannan shiri gudunmawa a koyaushe, Malam Salihu Sani Mai Nage, tuni ya shigo wannan shiri. Malamin ne maka barka da shigowa.
To jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi, da fatan mun tashi lafiya.
To akwai kuma wato limamin masallacin Juma'a na Kuntau, wanda na tabbatar ma sauraro a wannan tasha mai albarka kukan ji shi lokaci zuwa lokaci domin ba wannan tasha gudunmawa. Shi ma ya shigo kai tsaye domin mu tattauna, wato Malam Bakir Kabir Khalil Kofar Kwaru. Malam, ne maka barka da shigowa wannan shiri na wannan rayuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To bari mu fara da shi kansa Malam Bakir, kamar yadda wato za mu fara ta kanka, duba da yanayin abubuwan da muke tattaunawa. Malam, a mahangar addini, a ita kanta wannan bara da ake ta kokawa da ita, wanda wani lokacin ma mun ga masu buƙata ta musamman ne yawanci, wani lokacin idan yan uwansu suka wofantar da su, ba su ja su a jiki ba, su ne suke fitowa su yi wannan barace-baracen. To su ma mun ga yadda ake yaƙi da yadda za a samu musu abubuwan yi, yadda gwamnati take fafutuka da waɗanda suka samu dacewa da taimakonta, da wanda kuma ma har yanzu zai ana ƙasa, su kansu ana hana su, barantanawa janibi na mata da aka san su a cikin gida.
Da aka san sa a rufe, amma kuma gashi wai sun fito da mazajensa suna yawon barace-barace. Ban san malami zaka iya kallon wannan batu da muka ɗauko ba.
Da a'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd. A gurguje, kamar yadda aka buƙaci na tofa wani abu a cikin wannan program mai albarka na wannan rayuwa. Kai daga jin sunan program ɗin kasancewar an tsaya an kankare ƙwaƙwalwa kuma an yi tunani mai kyau, saboda kowane irin ɓangare wannan shiri zai iya taɓawa na sabga ta ɗan adam a duniyance ko a lahirance, a zamanance ko a atikance. Da haka yau ya gangaro kan barace-barace. Ita dai wannan bara babu wani abin da addinin Allah bai yi magana a kansa ba, komai shi, komai girmansa, komai kankantarsa a rayuwa. To idan ka dubi bara a addini za ka ga khurafat, abu ne wanda babu shi ma a addinin musulunci. Bara babu ita a addinin musulunci. Ka ce dai bara ƙarara babu ita. Ba a ƙi taimako ko tallafi ko wani abu makamancin irin wannan, ko a cicciɓa ka ko a dafa maka ba. To amma yanzu gashi mutanenmu babu babba babu yaro, ba mace ba namiji, ba mai aure, babu bazawara ko budurwa ko kuma 'yar shekara 8, 9 da abin da ya ƙasa da haka ba. Mutanenmu sun fito burjik, yanda da ni da kai da wanda ike fitowa ƙodago, ma'aikacin gwamnati ko kuma a'a ɗan kasuwa ko mai faskare ko wani abu makamanci haka suke bazamowa su fito. To haka su ma waɗannan bayan Allah suke fitowa, su fito su tare kan hanya, su tare daidai inda ya dace da al'umma suna hada-hada, su ci gaba da wannan sana'a tasu ta bara, wanda addinin musulunci wannan haramun ne bara ga dukkan wani bawa da Allah ya busa numfashi. Abin da ake buƙata da shi shine ya san kansa cewar shi mutum ne, sannan Allah ya girmama shi, wa laqad karramna bani adama, yanda Allah ya tabbatar a cikin Alƙur'ani mutum mai girma ne a cikin duk halittar da Allah ya. Ita ko bara kaskanci ce, wanda idan ka dubi ƙofar a addinin musulunci zaka ga bara ƙarar haramun ce, saboda dalili guda ɗaya. Shi addinin musulunci baya ɗaukar kaskanci, baya ɗaukar kaskanci. Kaskanci na fuskar me? Na fuskar irin bara, ka zo ka wulaƙanta kanka, ka wofanta kanka, ka tozarta kanka. Sannan fa wannan janibi ne na ɗa namiji ko kuma na gaba ɗaya kulliya. Amma idan ka ɗauki janibin ƴa mace, to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dalilin da ya sa muka yi wannan istirja'i muka koma ga Allah, abin ya zama ba shi da ƙaidi a cikin al'umman. Mace ta fi gwal daraja. Mace darajarta ya fi abin da ake sawa a ƙwanso, a rufe, a lulluɓe, a gyara, a duk ya fi wannan. Tunda idan ka ɗauka matan ma'aiki sallallahu alaihi sallama da aka yi mata tambaya akan ya mace, ce ta fi gwal daraja ma. Sai dai in ta wofanta kanta, ta wulaƙanta kanta, to ta fi ma ainihin masai wulaƙanta ta dosarta.
In ta saki kanta.
In ta saki kanta. Amma ta fi gwal daraja, ba wani abu mai daraja ya mace. Ka kabalta shi da komai za ga ya mace ita ce gaba. To amma yau ga sunan a titunan mu burjik barkatai. To amma na tare wata almajira nake mata tambaya, na ce me yake sa ku wannan al'amura wanda yake haramun ne, gashi gashi gashi, kamar na san za a irin wannan da ni. Sai take nuna min cewar ai ba su kaɗai ba ne a irin wannan matsayin da suke ciki. Na ce kamar yaya? Ta ce ai fanni fanni ne muke da shi. Ta ce akwai matan auren da za a gani, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, amma mu 'yan gudun hijira ne. To kaga a nan gurin za ga gwamnati za ta iya shigowa. Duk da ita gwamnati uwar kowa ce, uban kowa ce, a kowace sekta za ta iya shigowa. Amma a nan directly kaga gwamnati za ta iya shigowa. To addinin musulunci bai bar komai ba barkatai sai da ya saita shi. Ba don komai ba saboda me? Addinin musulunci gada ne, zazo ne, gwadabe ne, Wata hanya ce da za ta haɗa mutum da mutunci da daraja har ta haɗa shi da manzo Allah, manzo Allah ya haɗa mu da Allah madaukakin sarki.
Sallallahu
Ka zama successful, ka yi abin da ake so. Shi yasa manzo Allah sa sallama ya ce yana daga cikin haƙƙin ƴaƴa a wuyan wato iyayensu, in ka ɗauke nemo mace ta gari da sauran matakan da aka kai, sai aka ce kuma me? Ka nema wa ɗanka sana'a, ka nema wa ƴarki sana'a. A nan nake jan hankalin iyaye, kar ke da ki kai ƴarki gidan miji a yanzu ba ta da sana'a. Ki yi wa iya bakin ƙoƙari, sai dai abin ya ƙure miki bayar da zaki.
Kamar yadda muka faɗa jiya ba?
Alhamdulillah, an faɗi wannan jiya ko?
Mun faɗa muka ce ya kamata a ce iyaye sun nema wa 'ya'yansu abin yi, saboda ko da zaki je misali, dan akwai waɗanda malam suke magana cewa yawanci barace-baracen da suke mazajen ne suka kasa ta wajen irin da suna yi, yanzu kuma abin ya gagara.
Na'am. Ciyarwa.
To kaga amfanin sana'ar mace kenan.
Saboda nauyin rayuwa.
Idan mijinki ya gaza ki kuma sai ki tallafa masa. To rashin ke ma babu abin yi din baki da sana'a, shi yasa zaka ga irin an yi mutuwar kasko ake cewa da kwance uwa kwance, ba wani wanda zai iya ta da wani.
Hasbunallah.
Magana ta gaskiya, kamar yadda malam kai magana cewa ya kamata yan matan nan kafin a si aure ya zama kowace tana da abin yin, za ta iya zuwa gidan mijinta da shi domin ta tallafa rayuwarta. Dan yanzu ba wai ma mijin zaki tallafa ba, kanki zaki tallafa. Dan ya kasa kika tallafa kanki, ai kanki kika yi wa. Shine malam.
Wannan gaskiya ne.
Na'am.
Shi yasa wannan shirin ya zama shamili.
Haka.
Abin da ake nufi da shamili, ba zan ce ya fi kowane shiri a gidan nan ba ko a kan rediyo, a'a, amma wannan shirin gaskiya tsakani da Allah ya bugu. Saboda dalili, wata gada ce da take warwarewa al'umma wani kudure-kudure na kwakwalwarsu da zuciyarsu.
Gaskiya ne.
Yanzu misali baran nan, wani bai taɓa jin an ce haramun bace, yau ya ji na Allah, to zai sa shakku a ransa. To shi dama addinin musulunci abin da yake so da kai kenan, ba wai ya laɓe kana yin laifi ya damƙe ka ba. Takalin yake, tsarewa yake yi kar kai laifin.
Tara laifin.
Tara laifin yake. Ala ayi halin, akwai wani bawan Allah da ya zo gurin ma'aiki sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam taslima. Ina zuwa gurin ya Rasulullah, sai ya ce ya Rasulullah, ina so da Allah a taimaka min, a har hada min wani abu, a taimaka min, a taimaka min, a taimaka min. Nan take manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to ai da ai maka wannan taimako, da ka ɗauki gatarinka ka zaga bayan wannan dutse, ka ɗanyo ko sassabe ko itace ko ciya ko wani abu, ka fito da ya fiye maka alkhairi.
Sallah. Gaskiya.
Kuma wani tashin hankali da mutane ba su gane ba, duk da mutanenmu ga mai laifi, laifin nan yana iya murjewa ya zama kamar yana jin a ransa in yana yin laifin kamar ma wani abu yake yi kyakkyawa.
Na'am.
Akwai zuciya take kai wannan mutukar. To amma ka sani yanzu barin jefa ma wani shakku, kai mai saurare na. Wato abin da yake faruwa, shi mai roƙo ko mai bara yana da kunya guda biyu. Kunya ta farko ita ce kunyar da in ya tambaya ya samu za a miƙo masa a bashi ɗin nan, za a ga gaskance a kuncece ike karɓa. Shi yasa manzo Allah ya ce yadul uliya afdalu min yadis sufla.
Khairun min yadis sufla.
To yanda za nan da za sanda za ka karɓa ɗin nan a cikin kunya kake. Sannan sai aka yi akasi, aka ce gashi za a baka din, a ka zo ka tambaya ko ba a samu ba. Kaga kunya ce kan kunya.
Ya ga bulle.
Ya ga bulle.
Da ake ta.
Sannan manzo Allah bai gushe ba ne yana nuna mana wato irin wannan tumasanci da bashi da kyau. Sai da ya kai mu ga wani hadisi ya jingina mu ya ce dodin ma ba rayuwar duniyar ake, ai dan kunya a duniya kana yin ta kamar je ka tafi, kunyar lahira ita ce bala'i. To ranar gobe kiyama mai irin wannan halin zai je, kowa zai zo da cikakkiyar fuskarsa da nama da tsoka da komai a fuskar mutum, amma shi fa ji manzo Allah zai zo ne fuskarsa babu nama.
Subhanallah.
Kowa ya gan shi ya san me yake yi, kamar mai cutan matansa ne. Kana da mata guda biyu, kana girmama ɗaya ko kana kyautata ɗaya ɗaya kana zaluntar ta. To in Allah ya kai mu ranar gobe kiyama zaka tashi da rabin jiki. To shi kuma haga wannan zai yi me? Zai zo fuskarsa babu nama, ba daraja, ba kima, ba hai'a, ba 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 gata nan. To don haka bara ba a bace mai kyau ba, ba a bace mai daɗi ba. Bara abin da ake da buƙata ka jingine ta. Shi isa alhamdulillahi a daidai wannan gaba zamani ya kawo mu daidai da shara a garin nan, daidai da shara Sana'a ake da ita.
Sana'a ce.
Sosai, kuɗi ne sosai.
To la'alla ka ringa bi gida gida da buhunka in baka da wulbaro. La'alla ka ringa bi da wulbaro din ana baka 150, kana tarkata ka je ka kai musu sharar su, ka zo ka wanke, ka sai kilin na ₦50, ka wanke jikin, ka wanke komai da komai, ka zo ka ci gaba da rayuwarka. Wannan ranar ka samu abin da zaka ci. To uwa uba ma sai ya kasance gashi a gwamnatance ana iya sarrafa shara a yi abubuwan da ake wasu ƙasashen ma yana daga cikin tattalin arzikinsu. Sana'anta shara su mai da ita wani abu a rayuwa. Wannan ɓangaren kenan. Idan ka ɗauki ɓangaren da za ka tsayu da ƙafarka ka sami ₦150 ta ishe ka, ka samu jari. Misali kana 150 ɗin nan naka, tsallaka gefe, ba wa mai ruwan fiye wata ga da firji a har ga a bakin hanya suke ajiyewa. Ɗauko shi, karɓo na 150 ɗin nan, la'alla leda ɗaya ne ko rabin leda, zo ka shiga from one place to another, kana bi a kankanin motocin, cikin amincin Allah a ranar da dai ba ka rasa abin da aka ci ba.
Wallahi kuwa.
To haka kazalika ire-iren waɗannan aibaɗan ga abubuwa ta kai ta kawo a yanzu, ƙarshen dai sana'a shine mai kwasar kashi ko wani abu makamancin haka. To alhamdulillah a yanzu shi kansa bayan gidan na ɗan adam zuwa ake a ce da Allah za mu buɗe so kawai ɗinka mu kwashe abin da yake ciki. Idan mun kwashe za mu mayan maka mu rufe maka ba ko Kyauta.
Kyauta? Eh?
Ka shiga sababbin unguwanni ka gani.
Subhanallah.
Haka ake a buɗe a ɗebe maka.
Hanyar samun kuɗi ta bulle.
a gyara. Ka gani? To duk ire-iren waɗannan abu baɗan ga su nan burjik. Haka kazalika duk wanda ya ce yanzu bai da sana'a.
Musamman a jihar Kano nan.
Tsakani da Allah shi ya so.
Albarkar garin mu ba.
Tsakani da Allah shi ya so. Sannan kuma wajibi ne mu yi waiwaye a dan tafiya. A gwamnatance suna iya ƙoƙarinsu na infawa da ake da sauransu da abubuwa iri-iri.
Empowerment.
Duk da su ma waɗannan ana taƙaice wani abun. To amma ya kamata hukuma ta tashi tsaye a kan me, a kan waɗannan mutane 'yan hijira ɗin nan da suka shigo cikin Kano da dukkanin sauran jihohi da suka shiga. Fa wallahu allazi la ilaha gairahu, nan gaba kaɗan ɗan Kano sai ya zama ɗan hikon nan a cikin Kano.
Me yasa?
Ah, to ai dalili an sake su sun shigo barkatai.
Sakaka.
Ka je kai kallo a ƙarƙashin gada a nan.
Kamar da barista dai, barista Lolo ya yi wata magana malam, ya faɗa ya ce da ake maganar rashin zumunci da wasu abubuwa dai da aka faɗe su, sai yake ganin cewa yake magana cewa magana ta gaskiya mutanen Kano ba su da wannan Halayyar.
halayya.
Akwai wasu abubuwa da aka fitar da su ake ta yawanci saboda mun dan samu Shigowar wasu mutane haka, shi sa sai rayuwar sai ta al'adun yawa sai suka canja.
Adaptation. Acculturation ba. Al'adunmu ne suka canja. Sai suka canja. Amma mutanen Kano ba haka.
Shigo wasu Amma mutanen Kano, ainihin mutanen Kano to an san su da akwai dai abin da aka tattauna gaskiya wanda ake ganin cewa
Mutane masu zumunci,
Duk da bana nan, idan na
Na'am.
Acculturation kenan.
Yau idan na gaya miki wani abu zaki ce akai aka tattauna. Misali, an kun tattauna ne akan karamcin mutan Kano. Karamci. Idan ka ce karamci, duk ɗan Kano, tsatsan Kano, asalin Kano, komai lalacewarsa yana da karamci. To akan wannan la'alla ina ganin kuka tattauna. Shi ne zai haifar da waɗancan aibaɗan.
Kamar abin da suke magana. Acculturation, shigo wasu baƙi kamar yadda kake faɗi, 'yan gudun hijira, to yana jawowa al'adunmu masu kyau mu dinga sakin su muna koyi da wasu.
Ana ɗaukar wasu ana
Magana kenan.
Ma'ana kowace state, kamar misali ka ɗauka Katsina, ana cewa ba tsoro da su ba, kawaici ne da su, ba tsoro ba ko?
Ana koyi da wasu. Katsinan dukku ko ba tsoro gare ku, kunya gare ku.
Ko? Misali. Eh, ba tsoro ba.
Ba dai tsoro ba.
Kamar ka ɗauka Kano, Kanawan Dabo, karimai ne.
Kanawan Dabo.
Mutum ne za ka zo garin nan kamar yadda suka zo, sai mun sha gani.
A soro.
A ba su soran ga waɗanda suka zama ma yanzu sun zama manyan mutane a gari, sun mai da gidajen da iyayenmu da kakanninmu suka ba su ya zame musu base na gidan gado, yadda za mu yi alfahari da gidajenmu na gado, su ma nan suke. Amma asalinsu yan Katsina ne, yan kaza ne, yan kaza ne, yan kaza ne. To kamar irin wannan, to su waɗannan, waɗancan suna da usulubi da suka shigo, su ko waɗannan sun shigo ne kawai random. Sun riga sun shigo mu ne ko ta kowace fuska, kuma kowa da irin al'adarsa da ɗabi'arsa Ya shigo da ita.
Ya shigo da ita.
To dole tilas ya zamanto an samu kuskunda a cikin al'ada da ɗabi'a da tafi da addini, don duk waɗannan abin da za su ƙunso su taho da shi. Sannan idan ka duba za ka ga baran nan ba ta da wani tasiri a cikin al'umma. Duk girman kan aka kan aka ganka kana bara.
Baka da
Yanzu da akwai wata mata muna tafiya da mai ɗaki na muke tafiya a mota, ta doso mu gadan gadan. Ni ban taɓa kawowa almajira ba ce.
Haka suke yi wallahi.
Amma a lokacin mai ta yi, sai mai ɗaki ya take cewa ka dube ta da hai'atta ma'alumiya.
Inna lillahi.
Ga ta ce kalli hijabin jikinta.
Mai daraja.
Tsada ne, amma ta sa Niqab ta yi waye, ga ta gabjejiya ta fi muwa abin nan kumari, amma ta doso jikin motar mu tana da Allah a bata dan annabi.
Niqab. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To mu kuma duk mutumin Kano yana son Muhammadu Rasulullah Ba mu akan manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallama, gaskiya ne.
Komai mune.
Komai ne, ko ma ƙarya ce.
Ko menene.
Sosai.
Ba na mantawa wani hali na iyayenmu, kamar mai martaba sarkin Kano Ado, Allah ya gafarta masa.
Rahmatullahi alaihi.
Akwai ɗabi'arsa na duk abin da ka zo ka haɗa shi da annabi Muhammad to ka gama da shi.
Sallallahu alaihi
Ko me kake so An gama.
Wannan lissafin ya ƙare. Allahu akbar.
To ire-iren su duka iyayenmu haka suke. To mu wani ka doso mu yanzu da manzon Allah Yanzu ko sarauniyar gidan nan gata.
Sallallahu alaihi wasallam. Kaga da ta buɗe ta ce mu ci gaba da cin darajar
Idan ka auna, ka auno ka zo ka ce mata dan Muhammadu Rasulullahi, ko yanzu tsiga jikinta ta tashi.
Sosai kuwa.
Gaskiya ne.
Saboda annabi a cikin tsatson a cikin jikin ka take.
Allahu akbar. Haka yi.
Gaskiya ne.
Sai na Rasulullahi.
Sallallahu alaihi
To da haka bara ba ta da wani usulubi a addinin musulunci. Kuma ƙasashen da suka ci gaba, na taɓa jin wani profesa yana ana hirar da shi ko anan ne na riska, yake cewa akwai wasu ƙasashe da ije ya gani shi da idansa, na manta sunansa. Sai yake cewa da ije garin ya je gurin mai shayi ya zauna, sai ya ga mutum ɗaya sai ya zo sai ya ce ga kuɗi. Idan ya faɗi ya ce ga kuɗin nan, kofi ɗaya zai sha, sai ya ce ga kuɗin kofi 20. To kofi 20 ɗin nan, kofi 19 da ya rage, to za a makalkale wani kati, kamar nan ne gurin shan shayi. Kai kuma wanda baka da shi, da ka taho daman za ka ga wannan kati, kana zuwa ka ce kati ɗaya.
Zaka gane Allah.
Shi kuma mai kuɗi zai zo ya ce kofi 20.
Eh, sai a makalkale.
Kai kuma mara kuɗi ka zo kana hanga ka ce kofi 5, in za ka iya shanyewa ka shanye. Su ba sa cewa bararat ko kuma su ce barat ko su ce a taimake ni.
A taimake ni.
Ko a yi wani abu.
A aikace
Ga wani abu da aka yi musu wanda to tun da baka da shi, ga layin ka can.
Ga layin ka can.
Kaga ba za mu a gane.
Kuma a cikin sutura.
Kuma kin gane Da mai kuɗin da wanda ya bayar din duk tebur ɗaya za ku zauna.
Kuma a cikin sutura. Cikin sutura. Shine cikin sutura.
Ka gani ba wani canji a cewa inda kuɗin ka kaza.
Wani To mu ma gwamnatin mu sai ta hankalci irin waɗannan, ta bubbuɗe irin wannan sekta ɗin da masu arzikin mu.
Kaga ta za su ƙare.
A
Ka duba yanzu kamar ana zakka, malam, ko ana irin wani rabon abinci ko na abu, sai ka ga mutum ɗaya ya je ya dawo. Akwai matar da ana wani rabo aka kira ni, wallahi abin ya bani mamaki, ya bani takaici. Wallahi akwai wata mata da aka shaƙe ta, wallahi sai da ta yi bayan gida a gurin.
Inna lillahi.
Kuma matan nan wani yake gaya mu a cikin waɗanda ake bada abinci, ya ce min tun da aka fara rabon abincin nan a Ramadana ne, ya ce yau kwana 8 ana yi, ya ce kullum matan nan sai ta zo. Rana aka wani matsewa da kullum sai ta zo. To yanzu irin wannan, yanzu misali sai ka tunanin to ya zaka irin wannan wancan tsari da wancan mutanen garin suke suna a wannan katin, ka san wasu in suka zo aka riƙa zuba kati ana kwashewa.
A zai iya yiwuwa. Ai komai da tsari ake.
Aka yi tsari ba? Aka bi doka, ba wanda ya fi ƙarfin doka.
Yanzu ka san me yake damun mu?
Na'am.
Wato gwamnati ba ta amfani da kafafen yada labarai yadda ya kamata. Ta dogara da wadda take da ita. Sai in abu ya zungure ta 100% sai ta taho irin kafafen waɗannan yada labaran Ka fahimce ni?
Masu zaman kansu.
Amma yanzu misali, bari in baka misalai. Ba harkar bara muka zo magana akan bara ba, sai ta ware wata 12 Freedom, dala, wane ne, wane ne, wane ne, wane ne, duk inda ka buɗa sai ka samu ana yin program akan harkar bara, a kashe ta ko ai kaza ai kaza, a wayarwa da mutane kai. Wannan abun ba abun ku tafi guri kaza, ku je abbatuwa, ku tsinci kahon huna, ku tsinci kasusuwa, ku tsinci kaza, ku tafi cikin kaza, ku je kwata, ku tsinci karfuna, ku yi wane ne, ku yi wa abubuwan
A gaya masa abubuwan da za su in baka ji ba ma sai an gaya maka, kowa zai.
Kowa, kowane gidan rediyo a samu wata 12 ana wayarwa da al'umman mu kai. Gwamnati ta ɗau nauyi. To wannan zai bayi izuwa me? Izuwa cewar al'umma sun fahimci cewar wannan abin ba shi da kyau, kuma an tankwaɓe mana na hannunmu, gashi an bamu wani wanda za mu je mu nemo da gumunmu, mu yi takama irin yanda ake takama, duk wanda yake da shi zai takama, ni ma haka zan yi takama, saboda ni ma da gumina na je na nema.
Ba kamar yadda da za a ce ai an kama almajirai masu bara, amma ba a nema musu kuma abin da za su yi ba.
Wai a ce an kama ba a kuma nema musu makoma ba.
Kaga ba za a daina ta ba kenan.
Ba a tankwaɓe maka abu kuma a ce ba a baka substitute ba, ba zai yiwu ba. Ko ɗanka ne kace daina kaza, dawo ka yi kaza, sai ka fara tanadan masa. Kai ko aure ne fa za ka ƙara, misali, fara ni auro abin da zai baka riƙen auren kafin ka nemo mata auren.
Haka ne.
Duk da ana cewa dogaro ga Allah kaza da sauransu, amma nemo abin da zai riƙe ma, sannan ka yi me, sannan ka zo ka yi. To haka in za ta karɓe wannan ta sutale wannan, kuma gwamnati ta fi mu sanin komai, idan ta a ko ina Ta fi kowa kunnuwa da idanuwa, ta fi kowa dama.
Ta fi kowa kunnuwa.
Wannan shine yake bayuwa zuwa. To yanzu mu tafi shakuru kundum Muhammadin Rasulullahi Sallallahu alaihi wasallam.
abin yabo a sama da ƙasa.
Wata rana wani mutum ya zo gurinsa, ina zuwa gurinsa inemi cewar a taimaka masa kamar yadda na faɗa ɗazu. To shi wannan bayan Allah da izo aka ɗan haɗa abin da za a haɗa, sai ice masa tafi ka je ka siyo ruwa na gatari. Manzo Allah ya ɗauko ƙotarsa, ƙotarsa ba, ya huda ta da hannunsa mai albarka. Da ya huda ta, sannan ya ɗauki wannan ainihin mai ruwan ya saka masa, ya shafa abin da albarka. Daman shi duk tafin hannun manzon Allah, duk abin da ya shafa har abada ba zai lalace ba, albarka zai ta yi.
Alayhi salatu wassalam.
Ice wannan kuɗin da ya raguwa je kai buƙatar yau da shi. Ya Rasulullah. Ikama hanya bawan Allah nan ya tama hanya ya tafi. Ije ya faskarar nan, ya samu abin da zai samu, gobe jibi gata yana dawowa sai ya zama tufafinsa ya canja, jikinsa ya canja, abubuwa sun yi kyau, komai ya fara garawa. Manzo Allah sai ya dube shi yace matso mu gaisa. Yana miƙo manzo Allah hannunsa ya kama ya riƙe. Manzo Allah ya ji irin kanta ɗin nan a ciki, sai ya kama hannunsa ya daga, yace ga irin hannun da yake cin halak.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
To ka gani bara a nan gurin ba ta da wani muhalli. Kwandem ba ta da wani muhalli, kowa ya tashi nemi nasa. Shi yasa ake so bayan ka ba ɗanka ilimi, ka ba shi tarbiyya, ka ba shi ilimi, to labudda ka nemo me, ka nemo abin da za ka yi masa na me, na sana'a.
Mihina ba. Sana'a.
La'alla ka ɗora shi akan wata sana'a, to fa kai ka fita a gurin Allah, ka fita a gurin Allah. Amma wannan abin da ake ciki na ainihin waɗannan mutane wanda suka bazamo ba iya 'yan Kano ba ne, duk wanda ka kama za a ga mafi yawancinsu ba 'yan nan jihar Kano.
Kuma har da za ka ji kamar abin zai baka mamaki, kamar a birni ake, har da batun karkara. Kamar yadda wato Malam Salu, barin dawo gare ka a gurguje tunda na ga lokaci na tafiya. Akwai wasu da suke maganar cewa yawanci rashin sauke nauyi yake sa wasu su fita su bara. Kuma mun ga cewa daman abin da ya kamata a ce namiji yayi ya riƙe haƙƙin mace, ci da sha da sutura da tufatarwa da waya, ake ganin cewa idan wannan abin ba su cika ba za a iya raba auren da cutarwa. Ya kake kallon
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wallahu ala ma naqulu wakil. Alhamdulillahi alqa'il wa laqad makkannakum fil ard waja'alna lakum fiha ma'ayish qalilan ma tashkurun. To a wannan program da aka ɗauko da kuma maganar da kika yi Hajiya Asma'u, Malam dai ya gama su kwane, wato lokacin kuma ya fito da duk abin da ya kamata a fito da shi.
Haka.
Ita bara ba ta da muhalli a shari'a, shi yasa annabawan Allah gaba ɗaya masu sana'a ne. Haka idan ka ɗau sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu sana'a ne.
Haka.
Haka in ka ɗau wasu daga cikin manyan bayan Allah da suka biyo bayan sahabatu, yanzu kamar Annabi Daud, Allah yana ba da labari da cewa wato mun sanar da shi sun'at labusin, yadda ake kira, ake wato narkar da ƙarfi, ai ƙere-ƙere. Allah ya ba da labari Annabi Dauda ƙwararre ne a wannan ɓarin, wato maƙeri ne. Sannan an ba da labari da cewa Annabi Zakariya kafinta ne, yana yin aikin kafinta kuma da shi yake ci yake rayuwa. An ba da labari da cewa wato Annabi Idris tela ne, shi ne ya fara ɗinka tufa, kuma yake wato sana'antar da yadda ake ɗinka tufa a sata a cikin jikin halitta, to a cikin jikin ɗan adam. Sannan idan ka koma za ka ga cewa shi ɗan adam, kamar da na buɗe da wannan ayar, Allah ya sanya mu a bayan ƙasa domin mu rayu.
Amma kowa sai da aka kaddara masa hanyoyin da zai bi ya tsaya da kafar sai rayu, shine ma'aish, jamu ma'isha. Wato kowa an sanar da shi hanya, ga hanyar da za a bi a rayu successful. Ita ce wacce ce hanyar da za a bi a rayu successful? Hanya ta neman abinci ta hanyar sana'a.
Haka.
Ko dai kasuwanci, ko kuma aikin hannu, ko kuma aikin da za ka je wanda za a ce aiki ne na hukuma, ko wata ma'aikata ta ɗauke ka. Sannan shi kansa aure da malam a Hajji Asma kike magana cewa waɗanda suke gaza sauke nauyin iyalinsu. A cikin musulunci ba cewa aka kawai in ka kai munzalin aure kawai kai aure ba. Ai alqur'ani abin da Allah ya faɗa cewa falyasta'fiful ladina la yajiduna nikahan hatta yughnihumullahu min fadlihi.
Har sai Allah ya wadata.
Allah ya ce waɗanda ba su da wato iko na ɗaƙa na yanda za su yi aure, to su yi haƙuri da auren, su kame Eh, har sai ran da Allah ya ba su iko na wato wadatuwa yanda za su yi su iya yin auren.
kansu.
Ashe kenan ba a yadda ba kana magidanci ka zauna ka koma aikin ka roƙo da maula, wanda yanzu shine yayi yawa a cikin al'umma. Har ita kanta bar ta zama wato in ka tashi za ka yi mata categories, za ka yi mata wato a classification, ajujuwa, wato an rarraba ta. Akwai masu bara a riga, kaga mutum cikakken mutum kamar ne za a karama ka ba da labari ga wata mace haka cikakkiyar mace, amma mabaraciya ce.
wallahi,
To a cikin maza ma da su wanda za a gan shi ga hula, ga riga, ga babbar riga, ga nutsuwa, ga ma abun hawa mai kyau, amma wallahi mabaraci ne.
shiga ta kamala, Kuma ta tsiya ma ba.
Ka samu wani ofisoshi yake bi yana roƙo, wani kuma a gidajen manyan mutane yake bi yana roƙo, zuciyarsa ta mutu. To wannan babu ba shi da muhalli a shari'a, ba shi da muhalli. Sannan kuma akwai mabarata su kuma waɗanda suke a burinsu su kuma ma'ana ga su rigarsu ba ta da kyau, kana ganin su kaga gajiyayyu, amma fa Allah bai gaji da su ba.
Gaskiya.
Allah bai gaji da su ba. Suna da hanyoyin da za su bi su tsaya da kafarsu, amma burinsu su roƙi mutane.
Tunda zuciya ta mutu.
Zuciya ta mutu. An ce a daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai Sayyidina Ali. Wato shi sana'arsa haƙar rijiya. Sana'a haƙar rijiya yake. An ce bai taɓa haƙar rijiya ta ƙafe ba. Kamar yanzu kake ba mu labari da wannan sahabin da Annabi ya koya masa yadda zai samu ruwan gatari fa'asu gatari da yadda zai nemo kotar ya haɗa ta. Annabi sallallahu ya ɗaga tafin hannunsa ya ce ina wanda yake neman halar tsantsa To gata, saboda majallat ya dawo, hannun yayi kanta.
gata. Yayi kanta.
Daga cikin matan sahabbai an ce kamar a Nana Fadima, sana'arta shine wato kamar niƙa, niƙa irin na ɗan makoɗi, wanda da yawa yaran yanzu san me ɗan makoɗi ba.
Da yawa.
Eh, wannan ɗan na kan dutsen da ake ɗora shi.
Ban san ɗan makoɗi Wallahi ban sani ba.
ba. Ke ma irin ta dace.
Da ai tambayar ka zan yi in ce
kin ce ɗan makoɗi shine wannan dutsen na kakanninmu, wanda da iyayenmu da kakanninmu duk wacce za a aure sai fa an kai ta da wannan dutsen markaɗen.
Wanne ne dutsen markaɗen?
Dutsen markaɗe.
Dutsen niƙa ake cewa.
Dutsen niƙa wanda ake ana iya barza da shi, ana iya niƙan laushi da shi, ana iya yin markaɗe da shi. Ya shi kamar shi fa kowane gida da shi.
Da kamar faranti haka, kamar dai haka za ki gan shi, amma mai faɗi.
kowane gida da shi Ga ɗansa a kai, ɗan nasa na kai shine ɗan makoɗin ai, wanda komai ana iya niƙawa a kai ya laushi.
Komai har markaɗe?
Komai har markaɗe.
Wannan shi ɗan dutsen niƙa ake ce masa.
Ɗan dutsen niƙa.
Ɗan makoɗi shine abin da ake murza kwalli da shi.
To shine ɗan makoɗi. Shi wancan ɗan dutsen niƙa ke.
Yawa, za ga wani ɗan rodi ne.
Yanzu kin ga kamar na gidanmu, mahaifiyarmu take cewa ai na mahaifiyarta ne.
Gado.
Gado, ya haura shekara 80.
Turmi. Da Dutsen niƙa ɗin.
duk gadarsa ake.
Da abin mushi da kura tandu.
Da kura tandu.
Ana iya.
Da wannan da ɗayan alagatan malam wannan na saƙa.
To eh, saƙan
gazan na tuna mun sunansa wanda ake yin saƙa auduga da shi.
Wannan abin nan
ne kamar wanda ake sa tsinken tsire haka wanda ake kin san shi malama. To wannan shine sana'ar.
A sunan shi ne ban sani ba, wanda ake zaka gari ana saƙa da
To ala ayi halin hatta abin kaɗi, hatta wato matan sahabbai suna da sana'a.
Bare kai da zaka zo ka zauna ki zauna ki ce roƙo zaki.
Suna da sana'a.
Bari in sauwaƙe ma wani abu.
Yanzu taho wannan zamanin namu. In dai ka ce Hajiya Mariya Sunusi ɗan tata, kowaye Amin ya rabbal alamin.
Ya ƙara mata lafiya.
Amma ka je ƙofar gidanta.
Haka ne.
Za ka ga zoɓo take da waye da sauransu da irin wannan kuɗin nan. Kaga dai wannan ba wai dan ta tara kuɗi take ko dan wani abun nan ba.
Dan dai a nuna ma tsayawa.
Lallai ka tsaya kai sana'a.
To Hajiya Asma'u, idan kika kalli cewa hatta iyayenmu da kakanninmu ba wani wata unguwa da zaki samu wannan unguwar babu sana'a a cikinta. Duk sana'o'i duk cikin birnin Kano ba unguwar da ba ta da sana'a.
Wanda za ka ce ana ga kuma sai ga ana yin su da yawa.
Kwarai da gaske, akwai unguwar da sana'ar ta ɗinkin hula, maza da mata.
Ga gurasa ma?
Ga wasu lungunan gurasa. Akwai unguwoyin da su kuma aikin su alkaki, wasu dubulan.
Ka je ga Agadasawa.
Nan ina yaro nan lalloki gabari.
Magana dambun nama ake.
Alaga ta malam, nan gabari ni ina ƙaramin yaro na san gidajen da mafi yawa sana'ar dubulan ake yi da alkaki da waye da waye da waye da waye. Saboda haka wato zamanin yanzu ya canja. Ko da a da iyayenmu wasu suna ɗaukewa mata komai, to yanzu an samu wani irin wato canjin yanayi da aka samu daga 1980 zuwa yanzu, ko in ce daga 2000 zuwa yanzu, zamani ya ƙara canjawa.
Sun canza.
Sun canja. Dan duk mutumin da ya keto daga shekara 50 zuwa ƙasa, ba wanda daga 50 zuwa sama ba, ko daga 40 zuwa ƙasa, ya san cewa zamani ya samu sauyi.
100%.
Masu wadatan ma, Hajiya Asma'u, a wannan zamanin neman tallafi suke.
Gaskiya.
Shi sa ake samu matan manya ma sana'a suke. Ki ga mata attajiri amma tana sana'a.
Tana sana'a.
Saboda duk da aka ce miji komai shi yake yi, a ce a shana in baya nan sai ya dawo an siya.
Akwai barazana gaskiya.
Akwai barazana. Saboda haka kamar yadda kuka ba da shawara, an shi ma ga mala ya ba da shawara cewa ya zama wani abu na wajibi kada mace yarinya ta girma bata koyi sana'a ba. Saboda wato halin da aka tsinci kai hatta ga mace-macen aure, idan ya zama mace tana da sana'a zai wahala auren ta ya mutu.
Haka.
Alaga ta mala. Domin me? Wato duk irin wani zafi da yake ji na nema, kuma ita ba ta ganin ƙoƙarin da yake na wahalhalu, to idan tana da abin yi, to zuciyarsa za ta dinga ba shi wani
akwai wasu mugwayen mazajen.
Na'am.
Wanda ba sa barin ma matan nasu su sana'ar yadda ya Wallahi lazimu da akwai.
Alaga ta malam, da irin wa'annan mutanen.
Suna nan, akwai su, ba a rasa su wallahi.
Mugwaye ne
ba sa yi kuma ba za su bari a yi ba.
Na gaske. Wanda 100% za a ga so yake daƙile ta saboda me? Idan ta kai
gani yake ba za ta yi mai biyayya ba.
Eh, in ta kai ba. A'a, can nata ne, can nata ne, can nata ne, can.
A tunanin sa raina shi za ta yi.
Za ta iya raina shi.
To wannan huɗu ba shedanci. Saboda haka muna kira da al'umma su cire tunanin bara da roƙo da maula tumasanci da ma'abbanci a cikin zuciyoyinsu.
da
Mutum ya tsara wa kansa. Ga aya mun kawo, Ubangiji subhanahu ta'ala ya ce mun sanya ku a bayan ƙasa kuma muka sanya muku ma'aisha. Malaman tafsiri suka ce ma'aisha shine wato hanyoyin nema Yanzu wannan garin namu, kamar da alaga ta malam ka ba da misali cewa ba wani uzuri da mutum yake da shi ya ce bai da sana'a a jihar Kano.
da baye baye ba. Ba ka da uzuri.
Ba ka da uzuri, komai fa sana'a ne a garin nan. A karɓar kallon. To ya kamata a ce wato duk mutumin da yake hatta ga wayanda suke zuwa cin arziki garin nan, su yi haƙuri su daina magana za su dinga bara a cikin garin nan. Su yi haƙuri, ga hanyoyi nan zaka samu akan junction junction. Ga misalai aka makalla da ka kawo cewa a ƙofar gidanka akwai mutumin da zai zo shara kawai zai zo ya kwashi.
Ni wallahi.
Ya samu kuɗi. Sharar nan ita ma ba ta banza ba ce ba yanzu, dukiya ce.
Komai.
Muna kira ga al'umma su yi ƙoƙari su san darajar kansu, domin duk mutumin da ya san darajar kansa ba zai ɗau zillin nafsi ba.
Kwarai kuwa.
Shi yasa ya zo a cikin hadisi Annabi sallan yana cewa la'an wato la'an ya akula ahadakum min imali yadihi khairul lahu min an yas'alun nasa
100%.
Aw mana'uhu.
Ko su bashi
fa inna Dawud alaihi salam ya'kulu min imali yadihi.
Yadihi ba.
Annabi sallan ya ce da ɗayan ku ya je yana takfif, yana roƙo, yana bani, yana tumasanci, abin da ya fiye masa alheri duk gazawar sana'a to shine alheri a wajensa, domin ba wata sana'a gajajjiya.
Babu.
Wani attajiri a garin nan an ce yana faɗi ya ce ba wanda yake bashi tsoro yake ganin cewa zai kai labari shine irin wanda yake kasa ɗari da kwabo.
Yake fita kullum ba?
Yake fita kullum.
Gaskiya ne.
Yace ya san wannan Allah zai mai da shi wani. Amma aka rugala wa ka taba gani da roƙo asirinsa ya rufu?
Gaskiya ko ya rufu sai ya to.
Aka rugala bai taba rufuwa ba.
Ko ya rufu sai Ai gani zai yi kamar lokacin da ya samu asirin ya rufu.
da roƙo ne.
To mala, a cikin sakanni lokacin ya cin mana, lokacin ne nan da nan kamar wannan hamun lashe shi. Ban san da me zaka karkare ba a cikin 'yan sakanni.
To, ni dai abin da zan karkare farko dai ka dogara ga Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu har zuwa ƙarshen aya. Wannan muhimmi ne. Sannan abu ina jan hankalin hukuma yadda ta ɗauko gabaran maganganu akan bara ɗin nan da hana ta da waye da sauransu, ta ci gaba da ƙoƙari amma ta hanya da ta dace, ba ta kowace hanya ba. Ta bi ta hanyoyin da za ta bullo da mutanenmu abubuwa na sana'a, ta tsaftace komai. Kuma ina kira ga wannan gidan rediyon da ke kanki mai shirya wannan shirin da masu taimaka miki, ku zo a yi magana akan 'yan Adaidaita Sahu. Suna saka wasu hotuna na batsa da hotuna na shaye-shaye. Wannan daidai kake da ka ɗauki tallan cewar a yi wannan abun a rayuwa. Kuma duk wanda ya gani ya sha'awa ya je yayi, kana da zunubi a kai.
Wasu daga cikin mutane
Ba duka
Eh, ƙwarai kuwa, duk wanda ya je ya kalla, ya je yayi shaye-shaye ko yayi wani abu, kana da abu a ciki. Kuma a ja hankalin union ɗinsu.
To Allah rufa asiri, insha Allah za a tattauna. Ina ga iyakacin abin da za mu iya ka duba da yanayin lokaci, Malam Salihu, lokaci ya cin mana.
To jama'a, assalamu alaikum.
Abin da muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka kuskure kuma daga tuntuɓan harshe Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare muka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin abinki, sharrin harshe, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba. Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiye halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara wa annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To a madadin waɗanda muka kasance da su, musamman Malam Salihu Sani Mai Nage da ya shigo domin ba da gudunmuwar shi kai tsaye, da sauran wato shi kansa babban limamin masallacin Juma'a na Kuntau, Malam Bakir Kabir Khalil Ƙofar Kwaru, muna godiya, Allah ya mai da kai gida lafiya. Da yan uwa abokanan aiki, har ma da abokiyar aiki Maryam Ibrahim Zango da muke tare da ita a zango na farko na tsarin gabatar da shirye-shirye. Asma'un Kano da Jigawa na shirye-shiryen kamar yadda aka ji nake cewa a ci gaba da kasancewa da Dala FM muryar zamani.
Kowanne irin batu gare ka, shirin ka kira mu za mu ɗauka.